Kowa da kowa. Allah sarki, ba yaran yau. To yanzu ya kenan? Yara yara. Ba sa nan. Yawwa! Yara na gida, na san kuna kallo na, kun ga ba sa nan. To me zai hana ku ku zo mu yi tatsuniyar nan tare? Don ni yau ba zan koma gida ba ban ba da tsaraba ba, ba zan koma gida ba ban ba da tatsuniya ba. Alawar yara na nan. Ba zan koma gida da wayannan abubuwan ba. Da ke da kai, yawwa, ga wata ƙarama mai murmushi, ina son ku zo. Yawwa, kai ma haka. Eh mana. Eh, a ban da waccan babban, a'a ban da ita, ban da ita. Ta yi girma da yawa. Ban da ita, ɗayar. Aha. Yawwa, ina son ganin ku yanzun nan a nan Kiriku ba zai ba da labari haka ba yara ba. Daga kujera sai kujera. A'a, haka ake yi? Aha. Yawwa! Yawwa samari! Madalla! Ashe ku gagganni. Aha! To, a kai ma zo. Yawwa, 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 shigo, shigo, shigo. A ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ya isa haka, ku ku zauna, ba komi, ya isa haka. Kun ji ko? Madalla. Yara? Yara, yara?
Na eh.
Daga ina haka, daga gida ko?
Eh.
Da na ga wata babban yarinya kusa da kai. Da za ta biyo ka ne? Amma na ce ta tsaya ko? Ta tsaya? Ko tana hanya?
Ta tsaya.
Aha, ba na nu. Kawo kuma, kawo kuma. Ah, haka nake so. Yara, yara.
Iye iye.
Yara, yara.
Iye iye.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Ban ji ba da kyau. Me kuke so?
Tatsuniya.
Madalla, kuna son tatsuniya?
Eh.
To, kunnen kuna?
Biyu.
Ku ƙara bibbiyu, ku ƙara bibbiyu. Za ku sha labari. Kun ƙara?
Eh.
Aha, yara na gida, kuma ku ƙara kunnuwa. Biyu, ku sha tatsuniya. Labari mai daɗi. Kusan Kiriku baya rabuwa, baya tafiya babu labari. Ko da yaushe yana tare da labari. Saboda haka a buɗe kunnuwa, a zauna, a nutsu, banda faɗa, banda kuma neman tsokana, a yi shiru don a saurari tatsuniyar da zan bayar. To, kun shirya?
Eh.
Kun shirya?
Eh.
Aha. A kin shirya, anti? To, tatsuniya na ta kama a kan wani ɗan zomo ne. Kun san ko da wani lokaci tsuntsaye da kuma ƙananan dabbobi, ƙananan halittu sukan sha wahala lokacin sanyi. Haka ne ko?
Eh.
To su wa'annan tsuntsaye ne da kuma su ƙananan abubuwa dai haka, dabbobi ƙanana ƙanana ɗin da suke yawo irin su ɓera da su ɓeran Masar da sauransu. Kun gane? To ranan ana sanyi sosai, kuma duk sai yawanci suna jin sanyi. To sai ga wani zomo nan, ɗan ƙaramin zomo ne, ya rasa yadda zai yi, sanyi ya dame shi, ya rasa inda zai sa kanshi. Sai rawan ɗari yake. Kusan mutum na jin sanyi haka yake ko? Ya dinga rawan ɗari, haƙorin shi na rawa, yana gara kanshi. Ya rasa yadda zai yi. Yana cikin tafiya a wata rana, ranar da ake sanyi, sai kawai ya ga wani gida. Nan da nan sai ya shiga gidan, saboda yana ganin zai ji ɗumi a cikin gidan. Yana shiga, ashe gidan wani tsoho ne. Shi kuma tsohon bai san zomo ya shigo gidan shi ba. Ha! Ya aka yi ne tsohon nan yana aiki, yana aiki, sai can ya ji motsi. Sai ce, menene wannan? Sai ya juya. In ya juya, sai zomon ya ɓuya. Ba ya son ganin shi. Ha! Can sai ci gaba da aikin shi. Yana ci, yana ta, yana ta aiki, yana ta aiki. Can sai ya ji motsi. Ya juya, ah! Sai zomon ya ɓuya, ya ce, menene wannan? Sai tashi.
Ya ɗan zazzaga ya zazzaga, shi bai ga zomo ba. Yana ta nema, yana ce to yana ganin ɓera ne ma dai kawai, bari ya haƙura ya share. Ya ci gaba da aikin shi dai. Sai can an jima sai ji ana motsi kuma, sai matsa. Yana matsa sai ga a ashe zomo ne. Sai ga zomon na yana me na ce ɗazu?
Yana kakkarwa.
Yana kakkarwa, yana jin sanyi, sanyi ya dame shi. Sai tsohon ya lura ashe fa tsohon nan sanyi ne yake damun shi. A ashe fa wannan zomon sanyi ke damun shi, sama ya shigo cikin gidan shi. Sai fara tunanin to ya kenan. Shine can sai miƙa ma zomon hannu. Zomon sai ya noƙe haka ya ƙi zuwa. Sai ce mashi zo mana. Zomon kuma sai yana tsoro, yana ɗan baya baya. Ya ɗauka ko mutumin kashe shi zai yi. Ya ƙi zai. Yana ta kiran shi ya ce zo, ba abin da zan maka, ka yi zo zan taimaka maka ne. Ina sai zomon nan yana ta baya baya. Sai dai can zomon ya kalli mutumin da kyau. Ya kalli mutumin, ya kalli mutumin. Ya lura da cewa wannan tsohon ba mugu ba ne. Ya ga fuskan shi, ya ga fuskan kirki. Sai ya ce kai, ina ganin tsohon nan mutumin kirki ne. Bari in je. Sai ya matsa kusa da tsohon, yana zuwa ko sai ya hau kan hannun tsohon. Sai tsohon ya ce na san abin da ke damun ka. Sanyi kake ji ko? Shi ne ka shigo gidana? To kwanta a nan. Sai ya ajiye zomon. Kan ka ce kwabo! Zomon nan ya fara bacci. Sai da ya wajen awa 3 yana ta barci, yana ta bacci, yana ta bacci. Kun san me yasa yake baccin nan?
A'a.
Saboda sanyin nan ya bar jikin shi. Kun gane? Ya zo ya samu gida mai ɗumi. Sai ya ji daɗin jikin shi. In mutum na jin daɗin jikin shi, wani lokaci in yana zaune bacci ne kawai ke zuwa. Kun gane? Sai bacci ya ɗauke shi, ya ta bacci wajen awa nawa na ce?
3.
Awa 3. To, yana tashi daidai lokacin ko tsohon ya gama abinci. Shi tsohon ya bashi wani abu madara mai ɗan ɗumi haka, saboda ya ƙara sa jinin shi da kuma jinin shi ya ɗan yi ɗumi sosai, ya bashi. Nan da nan ya shanye madarar. Ya ji daɗi sosai. Yara na gida, ina fata kuna saurara. Akwai tambayoyi, ina kuma son a rubuto min amsoshin tambayoyin da zan yi. Ana fahimta ko? Madalla. Kuma kuna fahimta?
Eh.
Kuna fahimta?
Eh.
To, mu ci gaba?
Eh.
To shikenan. Bayan ya bashi madarar nan ya sha, zomon nan ya ji daɗin jikin shi. Yana shan madarar nan, me kuma zai yi? Bacci. To yana cikin wannan baccin sai kuma tsohon nan ya fita abin shi. To, ya tafi aiki ko kuma ya tafi menene ko farauta ne dai, ya dai fita dai abin shi. Zomo na tashi daga bacci ya ga babu kowa a gidan. Sai ce to, yanzu ya kenan? Yana ɗaga kanshi sama sai ga ashe gidan akwai ramuka ramuka a saman gidan. Kun gane? Ramuka. In an yi ruwa, ruwa na iya yoyo, kun gane ko? Ya shigo ciki. To aikin me nake yi? Gashi na iya wannan abun. Bari in gyara ma wannan, bari in gyara ma wannan tsohon gidan shi. To, ana nan sai ya fita ya je ya nemo itatuwa, su ganyayyaki da abubuwa da yawa. Kusan sun iya samu wannan abubuwa. Ya nemo ya tara su akan kwanon gidan. Ya tara da yawa. Da abubuwan da ya kamata yake buƙata, duk ya samu abubuwan da yake buƙata na gyara wannan saman. Ya dinga liƙawa, ya dinga liƙe kwano, ya dinga liƙe kwano, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya fita nan, ya samo wannan, ya samo wannan. Ya samu ya lilliƙe duk inda yake rami. Can ya sake shigowa gidan ya sake kalla, ya ga ko akwai wani haske da zai gani alaman gun, ya ga ya liƙe ko'ina. Ya ce eh lallai na ma dattijon nan aiki. Kuma na mishi ne saboda ni ma ya menene ya taimaka min. A'a, dattijo na dawowa gida. Sai zo tarar da zomo yana zaune. Sai kuma ya lura cewa babu hasken nan da yake fitowa daga sama. Ha! To nan da nan sai ya lura cewa ashe fa zomon nan shi ne ya mishi gyaran nan. Ya ce zomo kai kai wannan aikin? Ya ce ni na yi. Ya ce to ya aka yi kai wannan? Ya ce aikina ne. Daman ni asalin aikin da na saba kenan, liƙa kwanukan mutane. Kuma da ka taimaka min Na kuma ga gashi gidanka na yoyo, in ban taimaka maka ba wa zai taimaka ma? Babu wanda zan iya taimaka ma. Shi sa na hau kwano na gyara maka. Ai ni kan ka taimaka min. Tsohon nan ya ji daɗi sosai a zuciyar shi. Daga nan sai ya ce mishi, to zomo, me zai hana ka zauna da ni a nan gidan, mu zauna tare har abada? Sai zomo ce Allah, ya ce Allah kuwa ina son ka zauna. Ya ce to ai ni ma ina son zauna da kai. To shikenan mu zauna mana, mu zama 'yan uwa. Sai zomon ya ji daɗi, ya sami gida. Lokacin sanyi ba zai wahala ba ko? Lokacin sanyi zai ji ɗumi, lokacin ɗumi, lokacin zafi kuma zai iya fita waje ya yi me? Ya sha iska. Saboda haka tsakanin tsoho da kuma zomo sai aka ƙulla wata alaƙa ta fahimtar juna da kuma soyayya da kuma me? Da kuma yadda. Kun gane? Fahimta da me? Da soyayya da menene?
Da soyayya.
Da yadda.
Da yarda.
Kun ga guda uku, abubuwa guda ukun nan suna da amfani sosai. Tsoho ya yarda da zomo, zomo ma ya yarda da tsoho, haka kuma zomo ya fahimci tsoho, tsoho ma ya sake fahimtar zomo, kuma haka suka so junansu sai suka zauna tare har abada. Wannan ya taimaki wannan, wannan ma ya taimaki wannan, haka ne ko? To, taƙurin ƙus, ƙarshen labari na kenan. Wanda ya ji tsoro ga kan ɓera, kan ɓera, kan ɓera. Ah, ya ji tsoro. Ku tafa min, ku tafa min. Yara na gida ba ku tafa. Yawwa, ko kuna jin haushi ban kira ku ba ne? Kar ku damu, akwai sauran kwanaki da zan zuwa, kun gane? Zan ki kira ku ɗaya bayan ɗaya. Wa'annan ma sun yi sa'a ne. Sun yi sa'an kiriku ne. Na zo to ban tarar da kowa ba. Na fara kira, na fara kira, sai na ga wasu manya suna son su shigo. Na ce a su tsaya, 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 tsaya. Amma kuma kar ku damu, zan kira ku. Kun ji ko? Kun ji? Kun ji? Madalla. To, yara, yanzu kun ji labari na ko?
Eh.
Kun saurara da kyau?
Eh.
To, tambaya. Kun shirya?
Eh.
Kun shirya? Yaya aka yi? Wa zai gaya min yadda aka yi zomo har ya je gidan tsohon nan? Me ya kai zomo gidan tsoho?
Ni.
Ga hannaye. To,
Sabida sanyi ya dame shi yana ta gyangyaɗi.
yana ta jikin shi na ta rawa ko?
Eh. Eh.
Saboda sanyi. Ya ce saboda sanyi ya dame shi, jikin shi na rawan ɗari, yana jin sanyi, yana neman inda zai samu mafaka don kai ya ji sanyi. Abin da ya shiga da shi kenan cikin gidan waye? Tsoho. Ku tafa mishi. To, tambaya ta biyu. Wa zai gaya min yadda ya tsoho ya gane an shiga gidan shi? Wa zai gaya min?
A'a, bai gane ba.
Bai gane ba?
Eh.
To ke ake gaya min yadda aka yi gane?
Eh. Sai daga ɗan anjima sai ya ji motsi, sai ya juya, sai ya ga zomo.
Sai ga zomo ne ko?
Eh.
Ku tafa mata. Aha. To, tambaya ta uku kuma ta ƙarshe. Ina son a gaya min, amma kuna ji na kuwa?
Eh.
Aha, ban ga alaman kamar kuna ji ba ne. Ina son a gaya min, tunda kun san tsoho ya taimaka ma tsoho ko? Tsoho ya taimaka ma zomo, haka ne? Ya kyautata mishi ko?
Eh. Eh.
To ina son a gaya min me zomon nan ya yi domin shi ma ya nuna ma tsohon nan ya ji daɗin taimakon da aka mishi. Yawwa, kai.
Zomon da ya ɗaga kansa sama sai ga wani haske wajen da an yi ruwa zai ringa yin yoyo. Sai ya je ya fita ya samo itatuwa da ganye. Ya zo ya mammane wajen, ya shiga ya mammane.
Abin da ya mishi kenan? Watan shi ma zomon ya gano abin da zai yi don ya biya abin da tsohon nan ya mishi ko? Ku tafa mishi. Madalla. Saboda haka na san cewan a kodayaushe nake baku tatsuniya muna tare da me darasai iri daban-daban ko? To wannan ma haka akwai darasi a ciki. Darasin wannan tatsuniyan shine kar ku manta ‘yar dabba ce ‘yar ƙanƙanuwa tana jin sanyi ta shiga gidan wani, shi kuma ya lura cewa sanyin take ji, a maimakon ya kore ta ko kuma ya kama ta ya yanka ta, tunda ana cin naman zomo ko? Ya kama ya yanka, sai ya ƙi yin haka. Da ya lura tana cikin matsala Sai ya janyo ta jiki har ya bata ruwa mai ɗumi na madara ta sha, ya kuma zaunar da ita. Sanadiyan wannan taimako da ya yi, shi ma fa sai ya samu wani abu ko? Abin da ƙila sai shekara shi bai iya yi ba tunda tsoho ne, haurawa sama ya je ya liƙe sama saboda ruwa yoyo da sauransu. Wannan abin da ya taimaka mashi, wannan abin ma ya zo ya taimaka mashi. Haka ne ko? So saboda haka taimako yana da kyau, tunda baka san wa zaka taimaka ma. Kaga mutum ko ba shi da komi, ko bai da ƙarfi, ko kuma almajiri ne, ka ganga ganin ka taimaka mashi to shi yaushe zai zo ya taimaka maka. Ba wai dan ya taimaka, ba wai dan ya zo ya maka abu ba ne zaka yi mishi. Zaka yi mishi ne saboda Allah ko? Kuma zaka yi mishi ne saboda ka san cewa taimako yana da amfani. Haka ne ko?
Eh.
Madalla. Ina fata yara na gida kun ɗauki darasi, wannan babban darasi da muka samu a wannan tatsuniyar da muka bayar. Taimako na da amfani sosai saboda baka san wanda zaka taimaka ma ba, ba kuma san inda za ku haɗu nan gaba ba. Saboda haka duk wanda ya zo wajenka neman taimako, a daure a bashi, a yi mashi taimako iya daidai gwargwado, yana da amfani sosai da gaske. To, yara, na san akwai abin da ke zukatanku yanzu haka, amma ba na son tsokano. Sai dai zan iya tuna muku, ko kuma ku gaya min menene?
Alawa alawa.
Ah.
Alawar yara.
Aha.
Alawa alawa.
Aha.
Alawar yara.
To.
Alawa alawa.
To.
Alawar yara.
Aha.
Alawa alawa.
Mhm.
Alawar yara.
Aha.
Alawa alawa.
Ku zo mu je neman alawa.
Alawar yara.
Ta.
Alawa alawa.
Ah, alawar yara. Aha. Alawa, alawa. Alawar yara. Yawwa, tashi. Wasanmu na gaba. Kuna ji ko? Ga ƙwai nan guda uku a gabanku da cokula guda uku da na ce ɗaya, biyu, na ukun ɗauka za ku yi, ku tafi a guje a hankali zuwa cikin ina ne? Za ku ga layi a can wajen. Kun gane ko? Akwai layi a can, layuka guda biyu, ku shiga ciki, ku sake komowa ku zo ku tarar da ni a nan. Zan tsaya ina jiran ku a nan. Duk wanda ya kawo ƙwan shi, ƙwan bai faɗi ba bai fashe ba, shine zakara. Kun fahimce ni? Ɗaukan ƙwan za a yi a cikin me? Cokali. Kun fahimce ni ko? Kun shirya? In ƙirga. Ɗaya, biyu, uku.
Kiriku yaran kiriku. Kiriku yaran kiriku. Kiriku yaran kiriku.
Aha.
Kiriku yaran kiriku. Kiriku yaran kiriku.
A ƙara gudu, a ƙara gudu.
Kiriku.
Ina son a ƙara gudu. A ƙara gudu.
Kiriku.
To maza ku juya, ku sake juya, ku sake juya. Da gudu, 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 gudu. Ku yaran kiriku, kiriku yaran kiriku, kiriku yaran kiriku. A sake juyawa.
Kiriku.
Kiriku yaran.
Kiriku.
Aha, to fita, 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 sauran ku biyu.
Kiriku.
Ya, ah! Ga zakaranmu nan. Ga zakaranmu nan. To zo, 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 zo. Kana kallon? Kana kallon yaranmu na gida? Bari in ɗaga maka hannu. Ga zakaranmu nan. Faɗa mana sunanka.
Sunana Mahmud.
Mahmud. Wajen kwanan mata ciwon ba su isa ba ko? Kana musu kai namiji ne ko? To Mahmud, wani saƙo za ka ba ma yaran mu na gida?
Yaran gida, kuna kallon Alawar Yara Arewa 24.
Kuna kallon Alawar Yara Arewa 24. Wannan shine zakaranmu na yau, Mahmuda. Kun gane ko? To ina sauran yara ne? Yara ku zo mana, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ku taya, ku zo ku taya, ku taya Mahmuda murna ko? Kuna taya shi murna? Eh? Madalla. Amma kun san wani abu ne? Kun kalli can. Me kuka gani? Hadari.
Hadari.
Ruwa za a yi. Kuna son ruwa ya jiƙa mu? Ba kwa so?
Eh.
To akwai wani waƙan na ga da ake yi ko?
Eh.
Ah, kun yi san waƙan?
Eh.
To amma na mi waƙan mu ji.
Allah kawo ruwa ki gasa da kanka.
Eh.
Kifi soyayye ya faɗa bakina. Yaro kowa gida ka sha dukan tsohuwa.
Madalla, ashe kun iya. Na ji daɗin waƙan nan. Yanzu me ya rage mana? Mu je, mu je neman alawa ko?
Eh.
Mu je neman alawa ko?
Eh.
Alawa, alawa, alawa yara. Alawa, alawa.
Alawar yara. Alawa, alawa. A'a, kaga da ka jima kanka ciwo. Dan tsaya nan. Zafi ko? Yawwa. Muna ta neman alawa. Mun kusa samun alawa. Za mu samu alawa ko?
Hawa, alawar yara.
Ba kwa waƙa. Alawar yara. Alawa, alawa. Alawar yara. Alawa, alawa. Ashe iya hawa doki.
Alawar yara.
Ah, alawa.
Alawar yara.
Aha.
Alawa, alawa.
Aha. Ga alawar yara. Alawa, alawar yara. To, ɗauka, ɗauka, ɗauka. Kowa ya ɗauka. Kowa ya ɗiba nashi. Tashi, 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 tashi a ƙasa. Yawwa, ka samu? Ka samu? Yawwa, mutumina. Gashi ka samu, gashi nan ka samu. Yawwa. Kowa ya samu? To ku ci gaba da waƙa mana. Alawa, alawa. Alawar yara. Ta, alawa, alawa.